Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Littafin Dr. Muhsin kashi na 29. Bismillahirrahmanirrahim. Anta Hajara ta daɗe a zaune tana kallon ta, ganin yadda duk fuskarta ta yi wani fayau ta ƙara haske. Bayan ta gabatar da sallah ta fara ƙoƙarin kiran wayar Muhsin, amma sai a ce babu sabis. Haƙura ta yi tana jin babu daɗi a ranta kamar zai ga an ƙi sanar da shi. Tana nan zaune ta ji motsi alamun za a buɗe ƙofa. Bakin ƙofar take kallo, ganin su mama ne suka shigo yasa ta miƙe tana janyo masu kujeru. Tambayar ta suka yi a jikin nata, ta amsa da sauƙi, amma tun da ta farka sai ta ƙara komawa. Sallamar wata doctor ya sa dukan suka juya tare da amsa sallamar. Ƙarin ruwan ta cire mata tare da yi masa bayanin yadda za su bata magungunan. Bayan fitar doctor ɗin ne Siyama ta fara farkawa. A wannan karin sosai ta ji idonta ya buɗe tana ganin mutane, hakan ya sa ta fara ƙoƙarin tashi zaune. Da sauri Faruk ya tallafo ta ya zauna da ita tare da saka mata filo a bayanta yadda za ta ji daɗin zauniya. Kasa kallon su ta yi sai sadda kanta ƙasa ta yi tana jin yadda mararta take murɗawa. Sannan suka yi mata, amma sai dai ta gyaɗa kanta. Anta Hajara ta shiga toilet ta haɗa mata ruwan wanka masu ɗan gumi, ta aje mata makilin da brush, sai sabon pant da bra don ta kintsa jikinta. Kama ta a hankali suke taka zuwa cikin toilet ɗin sai da ta shigar da ita kafin ta dawo. Sama sama suke ɗan taɓa hira tsakanin mama da Anta Hajara akan irin boron da Hajiya Mariya ta je ta yi a faɗin Hajiya Kaka na wai ba a son su, tana nuna musu ‘yan ubanci dan ba ɗaki ɗaya suka fito da mahaifiyarsu ba. Haka dai suka yi rashin kunya, abin babu daɗin ji. Shi dai Faruk bai ce komai ba dan hankalin shi yana kan matar shi, ya san yanzu ta idar da abincin shi, shi take jira su taho tare. Cike da ladabi yake tambayar su Anta Hajara cewa ko an sanar da Muhsin dan yau sauran sati 2 su dawo daga Maiduguri, kuma direct gida zai taho. Wallahi kaga tun ɗazu nake faman kiran wayar shi ba ta shiga, cewar Anta Hajara. To ba matsala, bari na je zan ɗauko Hindatu, zan yi try number ta, number shi, idan ta shiga zan sanar mai. Bayan sun amsa mai kafin ya fice ya nufi gida. Ita kuwa Siyama tunda Anta Hajara ta baro ta a toilet ɗin take tsugune, da ƙyar ta samu ta yi wankan, sai yadda ruwan yake da gumi. Brush ta yi kafin ta gyara jikinta da kayan da ta gani a rataye jikin ƙarfen. A hankali take ɗaga ƙafarta har ta fita daga toilet ɗin. Cikin sauri Anta Hajara ta kamo ta ta zauna da ita bisa gadon tana ƙara yi mata sannu. Basket ɗin da mama ta shigo da shi ta fara ɗagawa. Ganin farfesun naman kaza ne yasa ta ɗauko dan madaidaicin plate ta juya mata shi a gabanta, ta janyo kujera tana miƙa mata plate ɗin kaza. Ni fa ban so in ji ana labarin kaza. Kawai haka nan kusa ya wuna ya tsinke. To su ma dai masu saurare za su ci kazan nan ko? Ita take bata a baki tun tana jin babu daɗi, haka dai ta daure take ci sosai ta jin daɗin dahuwar, jin yadda ya ji tarugu da tafannuwa sai ƙanshi yake tashi. Girgiza kanta ta yi jin ta ƙoshi. Lemun abarba ta tsiyaya mata a kwaf ta miƙa mata. Shi ma ta sha sosai saboda yadda yake da sanyi. Da kaɗan kaɗan ta rinƙa bata maganin sai da ta sha kowanne kafin ta gyara mata zamanta. Zuwa bayan la'asar ɗakin ya cika da dangi, haka su ma su momin Mahir sun zo da kayan abinci haɗi da kayan marmari. Suna cikin hirar waya Anta Hajara ta ɗauki ringin, ganin sunan Muhsin ya ta fice waje. Ta fice waje saboda yadda ɗakin ya kaure da surutu. Ganin Siyama ta saki jikinsa, kasancewar daman ba ta jin jiki ba ta ji jiki ba. Kawai jini ne ta zubar, shi ma yanzu tunda aka ƙara mata wani ta ji ƙarfin jikinta sosai. A'a son, bana son ka tayar da hankalinka. Yanzu ta samu sauƙi, hira ma ake yi da ita, zuwa lokacin da zaka dawo insha Allah komai ya daidaita. Cewar Anta Hajara take tsaye gaban barandar block ɗin da aka kwantar da Siyama. Ya dai amsa da to, amma shi har ga Allah hankalin shi bai kwanta ba. Zai kira Hajiya Kaka, ya san ita ce za ta zartar da hukunci. Ya san kuma shi ɗan gaban goshinta ne. Cewa ya ta ba Siyama wayar su magana, amsa ya da dai da to ta juya cikin ɗakin. A kunnen ta kara mata waya tana cewa an shi za ya duba ki. Turo ɗan ƙaramin bakinta ta tana kallon Mahir. Ganin yadda shi ma ya tsare ta da idanuwa. Lumshe idonta ta yi jin sassanyen voice ɗinsa ya daki kunnenta. Diya, ya jikin naki? Kasa cewa komai ta yi sai lumshe ido da take faman yi. Cike da so da ƙauna ya sake cewa wallahi ko idan ina magana kina yi min shiru to zan hukunta ki. Kuma kin san hukuncin da zan yi miki. Ta yi saurin buɗe idonta, still har yanzu idon Mahir yana kanta, cike da sanyi ta ce da sauƙi. Daga haka ta yi shiru tana sauraron shi. Har ya kammala maganganun shi bata ƙara cewa komai ba, ya san zuwa yanzu ƙila haushin shi take ji, amma bari yi mata uzuri, shi zai koyar da ita yadda za ta so shi. Katse kiran yayi yana kallon yaran shi da ya shigo ɗakin nashi, uniform ɗin da ya kawo mai ya amsa. Jin ya katse kiran ta aje wayar tana ƙara yin ƙasa da kanta. A cikin kwana 2 Siyama ta ji sauƙi sosai, ‘yan uwa duk sun zo duba ta, ciki har da kaka wadda Jabir ne ya kawo ta. A washe garin rana ta uku ne da yamma aka sallame ta suka dawo gida.
A faɗin Hajiya Kaka aka aje ta, sai dai Anta Hajara takan zo ta bata abinci da magunguna. Ranar da aka maido ta washegarin ranar Juma'a, bayan an idar da sallar Juma'a, mutane suka shaida ɗaurin auren Muhsin da Siyama bisa umarnin Hajiya Kaka akan sadaki mafi karanta domin neman albarka aure. Wasu sun yi mamaki, waɗanda suka san da maganar kuwa hakan bai ba su mamaki ba. Inna lillahi, zo ku ga tashin hankali da jaraba a gurin su Hajiya Mariya. Wato sai yanzu ka fahimci munaficin da aka haɗa masu. Su sun ɗauka Siyama mutuwa ta yi. Jin an ce tana asibiti rai a hannun Allah, wato su za a haɗa a ha'ince su. Haka Hajiya Mariya ta ja hannun Amira suka nufi haɗin Hajiya Kaka, rashin kunya suka yi ta zubawa. Suka yi ta zuba mata, ba wanda ya ce da su ƙala sai da suka gama tas kafin suka juya don fita daga falon. Turu suka yi ganin daɗin Muhsin a tsaye yana kallon su, rai cike da baƙin ciki ya ce, "Daga yau babu ni babu ke, tunda har ba za ki iya darata mahaifiyata ba, to ki je na sake ki saki uku." Ainihin take Hajiya Mariya ta zube a sume, ita ko Amira kururuwa ta saka ganin mariƙiyarta a ƙasa rai a hannun Allah. Wayar ta ɗauka ta kira Hajiya Balaraba ta sanar ita halin da suke ciki. Bayan ta gama wayar haka ta ɗauko ruwa tana yayyafa mata kafin ta samu ta farfaɗo. Haka suna kuka suna komai suka koma zuwa faɗinsu don tattara kayansu. Bayan sun fita ne Alhaji Muhammad ya kalli mahaifiyar tasu ya fara cewa, "Ki yi haƙuri. Allah ya sa hakan da na yi bai ɓata miki rai ba, saboda na yanke hukunci ba tare da izininki ba." Cike da jin daɗin yadda babban ɗan nata ya sauya, alamu sun nuna sihirin da aka yi masa ya karye. Ɗauke da murmushi ta kalle sa ta ce, "Kada ka damu ɗana, Allah ya muku albarka, hakan da kai shi ne ya kamata kowane ɗaya a lokacin da aka wulaƙanta mahaifiyar shi. Don haka sai mu ci gaba da addu'ar neman tsari tsakaninmu da maƙiyanmu." Gaba ɗayansu suka amsa da amin. A faɗin su Hajiya Mariya kuwa suna kuka suka haɗa kayansu, motar da Alhaji Muhammad ya siya mata suka hau. Gidan Hajiya Balaraba suka nufa, zuciyarsu cike da baƙin ciki. Washe garin ranar Asabar da yammaci sosai Siyama tana kwance a bedroom ɗin Hajiya Kaka. Wayar Yaya Faruk ce a hannunta tana game. Tun da ya shigo ta amsa saboda ta gaji da kallon a TV. Kasancewar kaka ta nufi cikin gari, ita da shi zai kai ta wani Islamic center don amso magungunan da nata da na Siyama. Motsi ta fara ji a falon, ta yi tunanin su Hajiya su Khadija ne, don haka ta ci gaba da game ɗinta tana jin nishaɗi. Shi kuwa Muhsin da yanzu ya shigo falon, fura ya fara ɗaukowa a firij kafin ya nufi cikin bedroom ɗin, don a tunanin shi kaka tana ciki. A hankali ya tura ƙofar ɗakin, zuciyar shi cike da farin ciki, don tun jiya da Faruk ya sanar da shi batun ɗaura auren shi da Diya, tun daga nan hankalin shi ya dawo gida, ko bacci kasa yi yayi, shi yasa ya biyo jirgin ƙarfe 11 ya taho gida. Tsayawa yana kallon mazaunanta da suke cike cikin siket, rubda ciki take tana danna waya, alamar kacokan hankalinta baya wurin. Furar ya aje kafin ya fara nufar bakin gadon cikin tafiyar shi ta kasaita. Bakin ɗanyen boyel ne a jikin shi wanda yake ƙyalli da ɗaukar ido. Bai saka hula ba sai sumar shi da ta sha gyara tana faman ɗaukar ido. Cike da natsuwa ya sadda kanshi sama, ya sadda jikin shi samanta yana sauke ajiyan zuciya. Cikin firjiki kai ku haƙuri. Cikin firgici Siyama ta yi saurin juyowa, amma kasawa ta yi saboda jin yadda ya yi saurin sakar mata nauyi. Lamo ta tana mayar da numfashi, a hankali ya burkito da ita, ya zamana suna fuskantar juna. Waro eyes ɗinta ta yi ganin ya Muhsin ne, cike da mamaki ta buɗe baki da niyyar cewa yaushe ka zo, amma sai wuf ya yi saurin rufe mata baki da nashi. Hakan ya sa dole ta yi shiru tana lumshe idonta. Sun daɗe a haka kafin ya zare bakin shi yana mayar da numfashi. Sauran juya mai baya ta yi janji ce tana jin kunyar haɗa ido da shi. Murmushi ya gani yadda ta juya bayanta, saurin tashi ya daga saman gadon jin motsi alamar wani zai shigo bedroom ɗin. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. O ni Maryama na ga jaraba, kai wannan yara ba ku da kunya. Yanzu mai gida da ka shigo ko ni ba za ka nema ba, sai dai ka shigo ka hau laliban yarinyar mutane. Wallahi shi yasa yanzu haihuwar kwanika ta yi yawa saboda ku jaraba ku ta yi yawa. Maganar kaka kenan da ta yi tsaye jikin ƙofar bedroom tana surfa masifa. Cikin sauri Siyama ta ƙara saka kanta cikin filo tana ɓoyewa, a ranta tana cewa yanzu shikenan ya zama mitar ɗaya tsohuwar nan. Kai ita kam gwamma ta koma faɗin Anta Hajara, nan zai fiye mata sauƙin zaman. Tsabar takaici ya sa Muhsin ya yi tsaye yana kallon Hajiya Kaka da take kumfar baki. Jin ta yi shiru alamar ta idar da faɗan, kallon ta yi murya cike da shagwaɓa ya ce, "Oni matar, wannan duk kishi ne. To kin san dai ke tsohon jini ce kuma muke haƙuri tunda na yi sabuwar mata. To sai ki ɗau haƙuri. Dan ni ba zan tafi ba sai kun bani mata na kafin na bar garin nan." Rike baki kaka tai tana kallon wannan tijara, kasa ce mai komai ta yi. Ganin ya sake haurawa saman gadon yana ƙoƙarin tallabo ta. Da sauri ta fice tana kumfar baki. To ke ma dai kaka, sai a haƙuri kuma.
To masha Allah jama'a. Ku yi haƙuri, muna yi muku shi kaɗan kaɗan. Wallahi sai a hankali, audio akwai wahala. Da haka kada ku manta da danna mana like. Idan kuma wannan ne farkon zuwan ku, to ku danna mana subscribe tare da alaman ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Ni ce taku har kullum, wato Autar Arewa, nake cewa mu huta lafiya.